جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci, ai mun kai yamma ko? A wannan yammaci na Litini 28 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 4 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah Ta'ala ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, masallaci ko in ce makarantar da malamai na ke karantarwa a ciki. Allah Ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Bari in amfani da wannan dama in ƙara yin addu'a na musamman da fatan alheri, musamman ga baiwar Allah da aka bani labari ita ce ƙashin bayar da ta ba da wannan fili don a gina wannan makaranta. Sannan ba ta gaji ba, ta ƙara sa hannunta wajen gina. To da ita da duk wanda ya tallafa wajen ganin makarantar ya zama haka, Allah Ta'ala ya saka mu kowa da alheri. Abin da aka ciyar, Allah ya ba da mafificin shi duniya da lahira. Wallahi na yi farin ciki, ban taba sanin da wannan ginin ba. Na san Malam Ridwan, Allah ya saka masa da alkhairi, ya sha gayyata na musamman da watan azumi a wancan masallaci. Bana ma an gayyace ni, amma abin da ya faru an samu kuskure ne, ban an kare da ranar ba. Ranar da nake tunani daban, ranar kuma da ainihin shine ranar muhadaran daban. Har sai lokacin da za a gabatar da muhadaran sai malam ya kira ni. Shi ai ban ɗauka kuma ba yanda za a yi in zo a lokacin. To da yake akwai babin kala'i, sai aka yi sujudul ba'adi. Allah ya saka da alheri. Mawdu'in da aka ce za a yi magana a kai, za a yi magana ne akan mar'atu saliha, al-mar'atu as-saliha. Ne kuma na ƙara da cewa kila abin da darasin zai kunsa sai mu ce mar'atu saliha sifatun wa makana, wato sifofin mace ta kirki, sifofinta, ko mace ta kirki ko mace ta gari, sifofinta da kuma matsayinta. Wannan shine abin da idan Allah Ta'ala ya taimake mu muke so mu dan haska. Ba za mu iya game maudu'in ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ƙarancin guziri a matsayina na ɗan auta, ɗan ƙarami a cikinsu kuma almajirinsu. Allah Ta'ala ya ƙaddari yanzu ne ake fafatukan neman karatun, bai riga ya samu ba. To kun ga abin da ya samu ne za a faɗa. Na biyu, darasin ko sifan yana da faɗi, ko ma da an yi karatun to yana da wahala irin wannan lokacin a iya gamsarwa. Amma dai na tsara maganar da za mu yi a wannan waje insha Allahu Kamar mataki huɗu. Mataki na farko, muƙaddima, gashi mun yi ko muna kai. Mataki na biyu, za mu ba da ta'arifi, ma'anar waɗannan kalmomi guda biyu. Na farko almar'atu, na biyu as-saliha. Sannan gaba na huɗu ko na uku shine za mu ba da sifofi na ya kamata ko ya wajaba duk matar da ta zama matan kirki ce ko take son ta zama matan kirki ce, ya zanta sifanta da waɗannan sifofi. Daga nan kuma sai mu naɗe, muna roƙon Allah ta'ala husnul khatima. ‘Yan uwa masu albarka, abin da za mu magana a kai, an ce almar'atu saliha, muna da buƙatar mu san almar'a. Ga dai shiga ko Allah ta'ala ya albarkace mu da ku uwayenmu mata. Sai dai na san da zan yi tambaya in ce, idan an ce mace, me ake nufi da kalmar mace? Kila tunani zai bambanta. Tun yanzu ma ga wata nan ina hararowa tana ƙoƙarin, to me zan ce, me za a faɗa? To a Larabci dai kalmar almar'atu, wato malamai sun ce asalin kalmar daga mar'u ne, daga nan aka samu imru'u, daga nan aka samu mamuru'a. Kalmar mar yana nufin mutum. Ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Idan aka sa alhamza sai ya zan imri'un. To matarsa ko ta macetta, daga nan ne sai aka samu mar'atu, wato kamar ka ce macen namiji. Ina fata mun gani. Daga nan kuma aka samu almuru'a. Kenan dai idan an fahimce ni a waɗannan ta'arifi da nake ƙoƙarin in ba da, kamar yadda malamai suke ambatawa, wato kalmar mar'a da mar'u da imru'u da imra'atun, dukkaninsu an tsago kalmar ne daga muru'a. Idan an ce muru'a da Hausa, ana ɗaukan sa da ma'anar mutunci. Shi ko mutunci, kalmar sa asalinsa dama daga mutum aka samu, sai aka ce mutunci, daga nan aka samu mutuntaka. Ina fata mun gani. Idan an ce muru'a, malamai suka ce adabun nafsaniya tahmilu mira'atiha al-insan inda mahasin al-akhlaqi kuma wa jami'il adati, jamil adati. Idan an ce muru'a ko mutum ko mutuntaka, abin da ake nufi wato wasu irin ladabba ne wanda suke kimshe a cikin zuciyar ɗan adam, wanda wannan ladabban zai ɗora mutum akan wasu kyawawan ɗabi'u da wasu kyawawan halaye. Shi yasa idan aka ce wannan mutum ne, to ya kamata ya zan yana da wasu irin ɗabi'u na yabo, yana da wasu irin ɗabi'u wanda ya bambanta kansa da wanda ba shi ba, wato dabba. Shi yasa wasu malamai suka ce idan an ce muru'a, wato yana ɗaukan ma'anan an taf'ala fi sirri amran wa anta tastahi, wato Allah taf'ala fi sirri amran wa anta tastahi Allah an taf'alahu jahran. Wanda ke da mutunci ya sifanta wannan, ya sifanta da wannan sifar, zaka ga abin da yake jin kunyan ya bayyana shi, ya aikata shi a gaban mutane, to ko da shi ɗaya ne baya yi. Wasu malamai suka ce kalmar almar'u ko almar'a yana ɗaukar ma'anan al'iffa, wato mutum ya zan kamali, kamamme, ya nisanci dukkan wani sifa na ƙasƙanci da walakanci. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan duka dai ina gaya mana ne ma'anarsa kamar yana jujjuyawa ne a harshen Larabci, yana daure ne akan waɗannan ma'anar. Abin sha'awa, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na duniya, babban malami, ya rasu babu jimawa, Allah ya masa rahama, Fadilati Sheikh Abubakar bin Jabir Aljazairi, wanda ya littafin Manhajul Muslim, ya yi littafin Aisar Tafasir, ya yi littafin Hadhal Habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa tsinkayan an masa wani tambaya, aka tambaye shi man hiyal mar'a. An tambaye shi wai idan aka ce almar'atu mace, me ake nufi da shi? Sai ba da wani irin ta'arifin da kowace cikinku za ta so shi. Da ya tashi amsawa wannan bijimin malami, sai ce mar'atu, ya ce ita ce ummur rijal. Ya ce idan an ce mace, ya ce ana nufin uwar maza. Ya ce ummul anbiya'i wa salihina, ya ce ita ce uwar annabawa da sauran mutanen kirki. Ya ƙara da cewa hiyallati laulaha, ya ce ita ce wannan baiwar Allah da da ba don Allah ta'ala ya ƙaddara da ita ba, to lam yakun rijal, da ba a samu maza ba. Haka ne jama'a? Ya ce ba ma haka ba, ya ce hiya waliyatin lahi. Ya ce mace dai in kana neman waliyi a bayan ƙasa, ya ce to mace waliyar Allah ne. Ya ce wanda duk kuma ya gaba da ita, to ya shirin yaƙi da Allah. Ya ce domin Allah ta'ala ya faɗa a cikin hadisul qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda duk ya nufin ko wanda duk ya cutar mani da masoyi, wanda duk ya cutar da waliyina masoyina, to Allah ta'ala ya ce ya yi shirin yaƙi da ni. Wannan shine ta'arifin da wancan bijimin malami ya bada. Ya ce idan an ce mace, to mai irin wannan halittar ko mai irin wannan sifar ita ce ake nufi. Allah ta'ala ya ji kan malam, ya saka malam da alheri. Saboda haka idan an ce almar'atu, kun ji abin da ake nufi da almar'a. Gaba na biyu shine sifarta, domin kalmar almar'atu saliha ai anna'atu ne wal man'ut ko? Wato sifa ce da kuma wadda ake sifanta. Yanzu na ana son mutum mun ji menene mace, yanzu muna son mace as-saliha. Menene ma'anan saliha? Daga salaha ne, alladhi huwa diddul fasad. Idan an ce salihar mace, kenan kalmar salaha yana kishiyantar ɓaci, fasadi, ɓarna. Allah ta'ala yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ta'ala ce kada ku yi ɓarna a bayan ƙasa bayan Allah ta'ala ya gyara ƙasarsa. Saboda haka idan an ce as-salaha ko bar'atu salaha, ana nufin mace ta ƙwarai, gyararra, wacce take bin umarni, take bin dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mata. Kalmar salaha ɗin nan malamai suna ƙasashe nau'i biyu. Akwai salaha hissi, akwai salaha ma'anawi. Akwai gyaruwa ta zahiri wanda za ka iya ganin mutum da zaran ka gan shi za ka ce wannan salihi ne, wannan salaha ce, gyararra ce, kamar yadda duk kuke ɗin nan hakan da muke kallon ku a zahiri, dukkaninku mutanen kirki ne, gyararru kuke, salihan bayi ne. Haka ne ko? Wannan salaha ta hissi kenan, wanda ka iya gani, wala Allah ka iya taba. Menene yasa zaka ce za a ce, me yasa za a ce muku salihai? Na daidai ga ku a makaranta, haka ne? Na biyu, da za ku zo makarantan ga ku da shiga zai irin na musulunci. Na uku, gashi kuna sauraron wa'azi. Na huɗu, gashi kun natsu, ko ba haka ba ne ba? Dukkan waɗannan ai alama ce ta cewa wanda kaga ya cika wannan sifar da kake gani, ai zahiri mutumin kirki ne. To akwai kuma wato salaha ma'anawi, ta ma'ana, wanda yake wani abu ne wanda ya ɗamfara a zuci ba za ka iya ganin shi ba, wanda kuma ya fi mahimmanci, wanda shi Allah ya fi so ya fi dubawa, shine wancan salahar ta zuci. Domin hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala baya kallon suran jikinku.
Allah ta'ala, inna Allah ta'ala la yanzuru suwarikum. Allah ta'ala ba suran jikinku yake kallo ba. Abinda Allah ta'ala yake kallo, yana kallon wato ayyukanku ne ko da kuma me? Zukatanku. Allah ta'ala ka gyara mana zukatanmu. Idan an ce mar'atu saliha kenan, ana nufin mace ta ƙwarai mai gyararren ɗabi'a wanda Allah ta'ala ke so, manzan Allah yake yabawa, shi ma wanda duk ya haɗa ta Allah ta'ala ya ƙaddara zaman su tare, sai ya yaba ya ce wannan mutum ya kirki ce. Gaba ta biyu, menene sifarta? Mu koma cikin Suratun Nisa'i, ina ganin aya ta 36. Allah ta'ala ya ƙasama mana mata gida biyu, ko ya ƙasama mana mutane nau'i biyu. A matakin farko da ya zo maganan mata sai ya kasa su gida biyu. Allah ta'ala ya faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Sai ce فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Sai ce واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Yace فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah ta'ala ya ce الرجال قوامون على النساء. Maza, الرجال jam'i na rajul, mazaje, ya ce قوامون su ne tsayayyu, masu kula, masu sa ido, masu kawo gyara, masu ba da umarni, على النساء akan mata. Kuna jin wannan? Kaga ashe idan a wannan mafhumin ayan nan, duk matar da take son ta zan mutum ya kirki, to dole fa sai ta yadda tana ƙarƙashin mijinta ne. Sai ta yadda duk matsayin da take jin ta kai a ilimi, a dukiya, a asali, a kome, sai ta yadda cewa ita ɗin Allah ta'ala ya ce الرجال قوامون على النساء. Akwai wasu abubuwa da sukan sanya mace ta je ta a sama, ko mijinta ne ma ta rinka mashi kallon uku kwabo. Waɗannan abubuwan suna da yawa, amma da daga ciki akwai kuɗi. Idan mace ta ji lalitanta a ciki, to in ba Allah ta'ala sa ta zama saliha ba, sai ta raina mijin. Dan Allah, haka ne? Domin akwai wani abu, maza sukan yi amfani da ƙarfin dukiya da wadatan da suke da shi su hana wa matansu don ita matar ta zo ta biyayya. Haka ne? Nakan so in na yi tambaya a bani amsa. A kafin ilimi ya mamaye duniya, kafin mata ku yi karatu da yawa, akwai wani abu da ake yi ƙarshen watan azumi. Akwai tukwici da maza ke wa mata. Haka ne? Ina zuwa. Kuma namiji idan ya zo horon mace, wannan tukwicin sai ya hana ta. Wani zani ne da ake bada, zanin me? Zanin tashin asuba. To akan wannan zanin, akan rashin kar mace ta rasa wannan zanin, yakan sa ta ta ƙirƙire ce ta tashi da asuba tana miji abin da ya kamata, saboda ta san in ba ta yi ba to ba ta da zanin tashin asuba. A wancan rayuwa haka ake. Ga iyayenmu da kakanninmu a nan, Na san kila za su gazgata ni akan abin da nake faɗa. To sai aka waye gari yanzu, ko ya ɗinka ko kar ya ɗinka, kina da kuɗi, me zai sa ki be shi? Na'am, kaga sai tsoron Allah, shi ne abin da ke so, sai tsoron Allah. To haka nan misali ne kwara ɗaya, kar wannan ya ce mana lokaci, amma dai Allah ta'ala ba za ki zan mutum mai kirki ba sai kin yarda duk inda kika kai to mijinki na saman ki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sai Allah ya ce bima ba'un ɗin nan malamai sun ce sababiyya ne. Dalilin da yasa maza suke sama da mata saboda bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ta'ala ya fifita sashin su akan sashi, bi ma'ana ya fifita mazan akan matan da shi. Abin da Allah ta'ala fifita maza akan mata da shi nau'i biyu ne. Nau'i na farko, fifiko shi ma hissi, fifiko ta zahiri, wanda da zaran kaga ƙiran halittar namiji, kaga zaran da aka yi wa mace, za ka gane cewa wannan an yi shi don waje ne, wannan an yi ta don gida ce. Haka ne? Kaga ƙarfi na zati, haka ne? Yanayin gwagwarmayan yanda za a fita a nemo, da za ka ga namiji shi ke da wannan mas'uliyar. Ƙalla ne za ka samu mace tana da irin wannan. Kaga Allah ya fifita namiji akan mace wajen ƙarfi, fifiko kaga ta zahiri. Akwai ta baɗini kuma, shine jara'a, ƙarfin zuciya da dakewa da juriya da ayi ya shanye, a ce sake ni ya ce an ƙi. Wallahi sai namiji. Ina rantse muku da Allah, da Allah ta'ala ya ɗauki igiyan aure ya baku, to mafi yawancin ku da baku da maza yanzu. Haka ne? Haka ne? To kaga fi ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'din kenan. Allah ta'ala ya fifita sashin mu, sashin maza akan mata. Wa adafe ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya fifita maza akan mata bima anfaqu, saboda abin da mazan suke ciyarwa, suka ciyar ko suke ciyarwa, min amwalihim, daga dukiyar da Allah ta'ala ya ba su. Tun daga matakin farko shi ke biyan sadaki ko da kin fi shi kuɗi. Haka ne? Shi ke kai komo. Ku lura, wato ba mai cin bulus a aure irin mace, ku yi haƙuri. Ko kaga ta yi rama budurwa saboda bikinta ya kusa, ko ta yi rama bazawara saboda bikinta ya kusa, to mafi yawanci ba wai zillimi mai za ta kashe ba ne. Ko dai tana zillimin rabuwa da 'yan uwa, tana zillimin ya za ta je tattarar miji, amma babu sisinta. Shi in kaga ya rame to double major ne, abin da ya ramar da shi da yawa. Ya ta kashewa ana cewa a ƙaro, ko ba ne ma? Ya ta kashewa ana cewa bai isa ba, sai yana kallon ya gama haɗa akwati tas, ana zuwa wata tana zuwa ta ce ai ba kaza, ko ya kamata. Haka ne? Haka nan wajen sadaki, haka haka haka. Wa bima anfaqu min amwalihim, wajen kafin a zo kenan. Sannan ran da kuma da aka ce an tsomo ki kin zo, hidima ne fa, hidima ne fa. Haka ne? Har mutuwa. To waɗannan dalilan Allah ta'ala ya sa sai fifita maza akan mata. Kuna ji? To ga mawdu'in mu sai ce fasalihatu, mubtada ne. To su kuma mata nagari, salihan mata, mar'atu saliha ɗin nan da muke magana kai, sai Allah ta'ala ce qanitatun, khabar ne. Zaka same ta qanita ne, wato muti'a ta'i'a, wato mai tsananin ladabi ne da ɗa'a da biyayya da kuma dawwama, domin kamar kanut yana ɗauka mai ma'ana addawam, kuma dawwama take wajen Da'a ga mijinta, qanitatun. Na ba da mun gani. Kaga a nan bari mu ɗan sa full stop. Qanitat, qanut. Ba za ki taɓa zama macen kirki ba sai kin yadda, sai kin yi ɗa'a, sai kin yi biyayya akan duk abin da mijinki ya umarce ki ya ce ki, sai kin yi biyayya akan duk abin da mijinki ya ce ki bari, sai kin harsaso duk abin da kika san zai burge mijinki ko da bai umarce ki ba ki yi, sai kin nesanci duk abin da kika san zai ɓata mijinki ko da bai ce karki ba. Wannan shi ake ce ma ta'a. Wasalihatu, sai ce qanitatun, masu tsananin ɗa'a ne, masu tsananin ladabi ne ga mazajensu. Kun ji sifa ta farko a nan, kuna ji ko? Sai ce qanitatun, sai ce hafizatun lil ghaibi. Hafizat a wannan ayar, sai ce kuma har yanzu ita wannan tagarin salihat ɗin, hafizat, mai ƙoƙarin tsarewa ne da kiyayewa ne lil ghaibi, ga ghaibi, wato abin da ke ɓoye a gidan mijinta ba ta bayyana shi, ba ta ifsha'in shi a waje. Ba za ki zam tagari ba sai kin zam mai cikakken sirri tsakaninki da gidan mijinki, tsakaninki da mijinki, sai kin zan mai sirri. Idan kika zan komai naki a buɗe, kowa ki gaya mashi, kika zan mai yawan raki, mai yawan kuka, mara juriya da haƙuri da amsar abin da ya samu, wallahi baki zam wato salihar mace ba. Yanda ba za ku gane wannan shi, ku tuna da kisan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman man. Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki ɗanshi da matar shi ya kai su can daji ya aje su. Na san duk kun san kisan. Dogon hadisi dai, wata rana Annabi Ibrahim yana zaune sai ce, bari dai in je in duba ajiya na. Annabi Ismail an riga an girma har an yi iyali. Ana san duk kun san kisa. Annabi Ibrahim da ya tashi ya je, sai bai iske Ismailu a gida ba, amma dai ya sallama, matar Ismailu ta amsa. Ko da ta amsa sallama, bayan gaisuwa ya tambaye ta, ina mai gida? Ta ce bayyana. To ta ya kuke? Ta ce muna cikin bala'i wallahi. Muna cikin bala'i. Ta fara kawo mashi ba ba ba, ita ba kawa'idi ba ko ba kaza ba kaza. Asha, haka kuke? Ta ce haka ake rayuwa. Ce to shikenan. Ya jiya zai tafi, ce to idan ya zo ki gaya masa wani dattijo ya zo ya kawo muku ziyara, kuma ya kawo muku ziyara, kuma ya ce ya canza ƙofar ɗakinsa. Ya canza? Lokacin da mai gida ya dawo, Ismail alayhi salam, ga ɗabi'a mai gida ya dawo ya sai ga alaman dai kamar an yi bako. Ta ce wani tsoho nan ya zo, wani tsoho dai ya zo, ya kuma tambaya, na ce mishi baka nan, ya ce wai ya muke ciki, na kuma ba shi labari, wai ya ce in ce ka canza ƙofar ɗaki. Ce to, ce mahaifina ne cewa ya rabu da ke, saboda haka ilhaƙi bi ahlik, je ki gidanku, aure ya ƙare. Me ya ja mata? Ba sirri. Idan ashe cikin sifofin mace ta gari ana son ta zam mai sirri. Sirrin nan mataki guda biyu. Matakin farko, yanda kuka ga kowannen ku nan da za ta yi aure, Ku je ku ga yadda aka ƙawata, aka gyara ɗakin daidai da irin zamaninsu da kuma daidai da irin wadatar mijinsu. Ko ba haka ba ne ba? Aka samo garnaƙaƙin ƙofa aka sa, aka samo, ko ba haka ba ne ba? Aka sa, kai ba ma haka ba, har labule aka sa. Ai dukan wannan yana nuna maka akwai abin da ba a son a gani. To dan menene ke zaki fita kina faɗawa, kina yaɗawa? Kun gane wannan? Wannan point ɗin yana da matuƙar mahimmanci, musamman a irin rayuwar da muke ciki na yau. Ba daidai ba ne ya zan baki da sirri, komi ɗan ƙanƙanin abu baki iya juriya ki haƙuri sai kin je kin gaya ma wani. Ga wani musiba ma da ke faruwa yanzu, yanda mata suka ƙware wajen aibanta mazajensu ta hanyar yawan roƙe-roƙe da barace-barace. Don Allah, yana faruwa? Yanzu da za ka bi ta kofan doka, za ka shiga cikin gari, musamman irin jiya da shekaran jiya, daidai opposite Alhuda Huda College, za ka yi mamaki, ka je ka ga dandazon mata a shanye a walakance, tana zaune tana jiran ɗan 100 ko mudu ɗaya ko 200. Wata ma ta je ta ona zangon ɗin ba a samu ba. Kuma wallahi wata ba don ta rasa ba. Saboda haka mu dawo, wannan aibi ne. Ki zan mai kamewa, ina ba da man gani, ki yadda da matsayi da Allah ta'ala ya aje ki, ki yadda da abin da Allah ta'ala ya raba ya baki na arziki. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ta'ala ce mu muka raba musu, mu muka tsara musu yadda za su rayu, muka fifita wani akan wani wajen wadata. Saboda haka idan an ce mar'atu saliha a wannan ayan, an ce hafizatul lil ghaib, abinda Allah ta'ala ya ɓoye a wannan gidan wani bai sani ba. Ina ba da mun gane. To kar ki je kina faɗa. Misalai akan irin waɗannan, akwai wasu abubuwa da kuke na tona sirri, ko a gefen zanin ku ba ku jin tona sirri ne. Yanzu misali, nan ba makaranta ba, ni ma malamin makaranta ne, ina karantarwa. Za ka iske wani lokaci an yi koran kuɗin makaranta misali. An ci hajiya ba ki kawo kuɗin makaranta ba, kuma kuɗin makarantar nan dole a biya, ko ba dole ba? Tunda dai ba abin da za a yi ba kuɗi, za a sai alle, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kaga dole a sai kuɗin nan dai ko? To sai mace ta zo misali bata biya kuɗi ba, a ce je ki kawo. Ko yaro bai zo ba, bai biya kuɗi ba, a ce je ka kawo. Washe sai ta bugo lullubi. Don Allah Malam Kasimu ai haƙuri, wallahi kuɗin makarantar nan ubansu fa ba ruwansu fa, shi fa ba hannun shi ba, duk wannan ƙoƙarin yana faruwa. Wa ya tambaye ki? Wa ya tambaye ki? Wannan ba tonan siriri ba ne? Yanzu idan da mijinki Malam Kasimu yana kallon shi da mahimmanci da mahimmanci ko ɗabi'a ta rai da ya ga ya ce ah, ko ba haka ba ne ba? Da ya ga ya ce ga mugun nan. Kuna lura? Wanda abin da ya kamata, idan halin yau ya sa baki iya biyan kuɗin makaranta ba, an kore ki ko an kore yaro, kuma kina son ki karatun nan, kina son ya zo yaron nan ya zo yana karatu, bas Malam Kasim, don Allah a yi haƙuri, kuɗin nan ba su samu ba, ba a yi albashi ba, ko ka san yanayin, a ɗan ƙara ɗaga mana ƙafa za mu biya. Baki alaikum wasu rufi ma sun rufi. To amma menene cewa ni ke biya, ubansu ba ruwansu da shi? Bal a cikin ku akwai wacce ma 'ya'yan ma take ba su tarbiyya, uban ku mugu ne. Ko an dafa abinci ba su koshi ba, sun zo suna mama a ƙara mana, ku zama kuma nuri, wannan ma ƙoƙari na ne. To albishiranku, duk waɗannan abubuwa back to sender ne.
Idan kina zagin miji, kina walakanta shi, kina tozarta shi, har ma wasu su rinka ba da room. Na samu irin cases irin wannan, duk da yake an rabuwan aure ne, uwan sai ta ɗauki waya, sai ta kira uban yaran ta ba su. Yaro bai san abin da ka ce ubanka, tana koya ma yaro yana zagin uban shi. Na sani idan yanzu ya zaga bai san halin da yake ba, wallahi nan gaba back to sender ne. Duk wanda ka sa ya raina wani zai dawo kanka. Kuna fahimtar wannan? Salihat fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Ba daidai ne ki ringa ɗaukan sirrin gidanku kina kaiwa, kina zuwa makaranta kina ba da labari ba, kina zuwa gidan karɓan gaisuwa kina ba da labari ba, kina zuwa gidan biki kina ba da labari ba. A'a. Nau'in sirri na biyu, sannan sirrin da ke tsakaninki da shi, wato babu wani aminci a duniya irin amincin da ke tsakanin mata da miji, in kuma akwai a faɗa. Wallahi amintakan da ke tsakanin mata da miji ya fi amintakan da ke tsakanin ɗa da uban shi. Kun amince? Ya fi amintakan da ke tsakanin ɗa da uwar shi. Kun yadda? Yadda za ku gane haka, yau za ki zauna ki tsuguna ki haifi yaro, ke kika yi dakon cikin shi wata 9. Daga lokacin da kika haifi yaron nan, kika ranka mashi ɗawainiya, kina mashi wanka, kina mashi tsarki, in ya kai wani mataki na rayuwa, malamai suka ce shekara 9, to baya halasta ki ga tsakanin cibin shi zuwa gwiwan shi, ke uwar da kika haifa. Sawa'un waccan yar take mace ce ko namiji ne. Ina ba da man gani. To ya miji shi ba? Miji yana da wannan doka? Bai da wannan doka. Duk inda kika kai da ƙaunan mahaifinki, yana da wahalan gaske ki tashi da lura ya sa ki je gidanku. Wala Allah kin je suna, ko da ke ba ku zuwa suna ko? Ni ma na san haka. Kun je lalura dai ta kai ma kun je za ku kwana. A shafa a shafa ba wurin kwana sai ɗakin babanki shine kuke empty. Na san gaya abin da zai faru shine ya bar miki ɗakin.
A'a, to.
Ko ba haka ba ne ba? Gayar abin da zai faru, domin shi da ya kwana a waje guma, da ya kwana a waje guma shi ya kwana waje.
Shi wani?
Babanta. Haka ne ko jama'a? Wa ina son na maka duk kusancin ki da shi ne babanki, amma ba zai taɓa yiwa ki kwana tare da shi ba. Mijinki fa, idan yau ranar girkin ki ko an yi aure, dare yayi bai zo ba yau, gobe bai zo ba, jibi bai zo ba, da rigima ko babu?
Me za ki yi to? Tambaye su wannan. Me za ki yi?
Za ta bi bahasi, akalla dai lafiya?
To.
Ko ba ne ba? Akalla dai za a bincika lafiya. Wai abin da nake so na maka, ake kusancin da ke tsakanin mata da miji ya wuce kusancin ɗa da uba, da uwa, ya wuce kusancin ɗa da uba. To tunda wanda ya zan kun shaƙu haka, wato irin abin da Bahaushe kan ce alulam. Kun gane ko? To kaga ashe ba ka da amini, ba abinci, ba abun sirrin ka irin shi, ba abin sirrin shi irin ki. To wannan sirrin, nau'in sirri na biyu kenan. Wannan sirrin da ke tsakaninku, na wasu abubuwa da ke gudana tsakaninku a matsayin shi na mijinki, a matsayinki na matar shi, to ana buƙatan wannan sirrin daga ke sai shi. Ko da kina da kishiya, baya halasta wai don kuna ɗasawa ki rinka ba ta labarin mu'amalanku da shi. Baya halasta wai don kina da wata ƙawa, saboda tsaban shakuwa har ana ce muku 'yan biyu misali. Ina ba da mun gane. Ba wannan ƙawar da za ki je ki barar da je kina ba ta bayanin mu'amala ki da mijinki. Bal ya ma tabbata cikin hadisi, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato yana ba da labari, ya tambaye sahabbai, ana zaune a majalisi, ya kalle su ya ce, ta yi cikin ku, ya kalle maza, shi akwai wanda ya kai mu'amala da iyalin shi cikin dare, da safe ya je yana ba da labari? Maza kowa sai sun koyar da kai. Ya sake ɗaga murya ya ce, ta yi a cikin ku mata akwai mai yin haka? Kowa sai ta sun koyar da kai. Aka samu wata mata daga can ƙurya ta tayi ta ce, wallahi ya Rasulullahi, mazan suna yi, mu ma muna yi. Suna faɗa, mu ma muna faɗa. Annabi ya ce, kalla kul. Misalin irin wannan wanda zai mu'amala da miji ko da mata cikin dare, ya zo yana ba da labari da rana, shi misalin wato kare ne ya haɗu da kariya ya beta akan titi da ranar Allah. Idan kenan cikin sifofin almar'atu saliha akwai hifdhu sir. Shi yasa can ya ce wato hafizatin lil ghaibi, hafizat lil ghaib, mai kiyayewan gaibi. Me gaibi? Shine abin da ya ɓuya wani bai sani ba. Shine muka kasa gaibin nan gida biyu: gaibi, sirrin da ke tsakaninta da gidan mijinta gaba ɗaya, da sirrin da ke tsakaninta da mijinta kai tsaye. Wasunku za su sumci kansu ba su kaɗai ne a gidan ba, tana da kishiya, ko akwai uwar miji, ko akwai kishiyan farfada, ko ire-iren waɗannan duka dai kwama calan da ake a gidan, ke ba a ce ki ɗauka ki je ki gaya ma wani ba. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. A wannan aya Allah ta'ala ya gaya mana sifofi guda biyu: qanitatun hafizatin lil ghaibi bima hafizallah. Kaga sifar mace saliha kenan. Dama mun ce a ayar Allah ta'ala ya kasa mana mata gida biyu ne. Kashi na farko ya ce saliha, to akwai ta ɗayar sai ce wallati takhafuna nushuzahunna. Kaga nashiza ghair muti'a kenan. Idan ce wannan nashiza ce mai nushuzi, kaga ba ta cikin masu da'an can. Kaga kenan idan ana son maganan nan ya tabbata ya fito fili, to bayan an yi bayanin sifar mace saliha, to sai kuma an bayanin wacce take ba saliha ba, fasidar mace kenan, ba tatta muguwa wacce take ba mutum ya kirki ba. Ita ce mai tawaye, mai ɗaga murya, mara jin magana, mai kunnen ƙashi ga mijinta. Wallahi ta khafuna nushuzahunna, su kuma Allah ta'ala sai faɗi ga yanda za mu mu'amalance su: fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ta'ala ya mana gudunma. Saboda haka a taƙaice yan uwa, idan muka zo mana magana akan almar'atu saliha, ga waɗannan sifofi guda biyu mun ambata. Har yanzu bari mu koma, duk da yake ban san yanayin lokaci ba. Tunda da duk ayoyi ne muka ba da, ko aya ɗaya ne muke ta ƙoƙarin bayaninsa, a taƙaice a gurguje mu koma cikin sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗauki hadisin Anas dan Malik, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda. Anas dan Malik yana ba da labari wata na suna tafiya a daji shi da manzo Allah sallallahu alaihi. Yace suna cikin tafiya a daji, Annabi sai ya takata sai ya ce da su, unzuru hal tarawna fiha shay. Yace ku tsaya ku duba man dajin nan ko za ku ga wani abu. Suka duba, aka kewaya, suka zo suka ce, kunna nara girbanan ya Rasulallah. Suka ce, ya manzan Allah, iyakan ganin mu ba mu ga komai ba sai hankaki, hankaka kawai muka gani. Kuna jin maganan nan? Hankaka kawai muka gani. Sai ana ce fiha wato gurabun ajda, a cikin hankakin akwai wani nau'in hankaka mai jan baki da jan kafa. Sanabi ya ce, ala, ku saurara. Sai ce, inna min khairi nisa'ikum Alwadud alwaluda, almuwasiyat almuwatiyat. Annabi sallallahu alaihi ya ce daga cikin mafi alkhairin matanku, salihat din fa kenan, matan kirki kenan. Bayan yayi wani usulubi ya ce ku saurara don kowa ya dawo cikin hayyacin shi mai annabi zai faɗa. Inna min khairi nisa'ikum, na daga mafi alkhairin matanku, in ji annabi sallallahu alaihi. Sai ya faɗi sifofi guda huɗu a wannan hadisin. Sai ya ce alwaluda alwaduda, matan da suka fi kowanne alheri a wajen mazajensu. Annabi sallallahu alaihi ya ce alwalud, mata masu yawan haihuwa.
Gwarne kenan.
Gwarne. Haka wani malami na fassara min wallahi. Ai ba 'ya'yan albarka irin masu haihuwan nan da shekara.
Da musu albarka.
Allah ya ƙara basira. Alwalut, wato kamar dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa za a zo wani lokaci, malam, wanda wai yanzu mata har testing ɗin maza suke. Cikin hudubobi da ake wa zawarawa ko 'yan mata shine wai katta yadda ta haihu da shi sai ta ga takon shi tukuna, ko kuma a'a, ta riga ta haifa lanan 'ya'ya kaza za ta haifa kawai. Annabi sai ya ce cikin mafi alheri matan ku alwalut, masu yawan haihuwa. Sai ce alwadud, masu bayyanar da ƙauna ga mazajensu. Wato kalmar wadada, Allah ta'ala ce huwa al-ghafurul wadud. Allah ta'ala shi mai gafara ne, alwadud kuma mai bayyana soyayya. Kalmar mawadda malamai suka ce aqwa wa a'la martabatin min al-mahabba. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce soyayya yana da matakai guda 10. Daga ciki akwai alwadat. Shi wani mataki ne na soyayya wanda baka iya ɓoye shi. To ana son mafi alkhairin mace a wannan ita ce matar da tana ƙoƙarin
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.